Gagar misali, mai kowa mai komai, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ni da ma'aikacin ɗan sanda ne, na zo na samu matsala kuma na ta ƙoƙari in gyara, kawai jira nake a kira ne na koma aikin. Muna shaye-shaye da waje, muna sayarwa.
Irin ƙarshen wata haka kamar ran sanitation, nakan gyara kwata da kuma sharar layi.
Shaye-shaye nake yi.
Shaye-shaye wane iri?
Cali nake sha. Wasu suna kiransa da cali, wasu kuma sun fi sanin su da crack, wasu kuma sun fi sanin shi da dust ɗin cocaine. Saboda kawai ina jin daɗin shanta.
Ba iya su kenan ba, da ma ƙarin wasu labaran da rahotanni. Marabanmu. Karatun labarai ya taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana kallabin shirin.
Tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasa CBN Kingsley Moghalu ya ce gwamnatin tarayya za ta iya biyan naira 500,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi har idan ƙasar nan na da ƙarfin tattalin arziki a ɓangaren noma. Moghalu ya ce gwamnati za ta iya biyan tsakanin naira 75,000 zuwa naira 100,000 ne kawai a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi saboda rashin tattalin arziki a ɓangaren noma. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Saudiya ta baiwa hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON kayayyakin gwajin cutar zazzaɓin cizon sauro guda 300 a birnin Makka da nufin bunƙasa harkokin kiwon lafiya ga alhazan Najeriya da ke aikin hajjin bana. Wakilan ma'aikatar Dr. Haya da Dr. Bandar ne suka bayar da tallafin a madadin gwamnatin Saudiya a yayin ziyarar ban girma da suka kai babban asibitin NAHCON da ke birnin Makka. Wani sabon bincike ya nuna cewa ba a taɓa samun yawan masu kuɗi a duniyar nan ba kamar irin yanzu ba. Binciken na shekara-shekara da kamfanin bayar da shawarwari na duniya Capgemini ya yi ya ce mutanen da suka mallaki kadarori zunzurutun kuɗaɗe na miliyoyin daloli sun karu da sama da kashi 5% a bara zuwa kusan miliyan 23. Jimillar dukiyarsu ta kai kusan tiriliyan 87, wanda hakan ya ninka yawan arzikin da ake samu a cikin Amurka. Prime Minister India Narendra Modi ya yi murabus daga mukaminsa. Narendra Modi ya mika takardar murabus ɗinsa ne ga shugaban ƙasar India Draupadi Murmu bayan majalisarsa ta ba da shawarwarin rusa majalisar dokokin Lok Sabha. Da yake karɓar murabus ɗinsa, shugaban India Murmu ya buƙaci Modi ya ci gaba da riƙe mukaminsa har sai an kafa sabuwar gwamnati. A cewar wani jami'in fadar shugaban ƙasar India, murabus ɗin Modi wani ɓangare ne na ƙa'idojin da aka bi kafin kafa gwamnati mai zuwa ƙasar. Daga ɓangaren wasanni kuwa, a gasar cin kofin ƙalubale na Confederation Cup na shugaban ƙasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kebbi United FC ta doke EFCC FC da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors ta doke Inter Lagos da ci 2-1. Abia Warriors FC ta samu nasara kan Sokoto United a bugun da kai sai mai tsaron raga da ci 5-1, yayin da Sunshine Stars ta yi waje a hannun Kano Pillars FC da ci 4-5 a bugun da kai sai mai tsaron raga a wasan dabda na kusa da na ƙarshe. Yanzu haka zai wasan kusa da na ƙarshe ne tsakanin Kebbi United da El Kanemi Warriors da Abia Warriors FC da kuma Kano Pillars. Labaran kenan tare da ni Tijjana Adamu.
Sannu mai labarai, da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan dawowar yajin aiki daga bakin jakadiya Khadija Rabiu Indabawa.
Za mu fara da saƙon Sha'aibu Garko da yake cewa Baba Suda, Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar tamu ta Najeriya. Talaka yana cikin wani hali. Abba Sahawa Sheka, a gaskiya dai abun babu daɗi, domin wallahi har nan jihar Legas rashin wutan NEPA ya dame mu, kwana cikin zafi, sai dai Allah ya mana maganin dukkanin damuwanmu. Umar Riga Fada gidan Madaki, kawai dai masana kuna sane kuke yi mana wannan gashin. Ubangiji ka gyara mana rayuwarmu ya kawo mana ƙarshen dukkanin wahalar da Najeriya take ciki. Sakon Awwal mai shayi Ikara, to wani aiki sai ƙasa ta Najeriya. Ƙungiyoyin kwadago da gwamnati a ji tsoron Allah, a daina buga kan talaka a titi. Ita kuwa saƙon Nana Botal cewa yayi Allah ya iya wa talaka, amma mu ma mu rage son kanmu, sai kuma shugabanninmu su ji daɗinmu su taimake mu. Sakon Zaradina Lawan Magasawa, to Suda kenan. Mu dai ɓangaren mu ruwa da ɗan sauƙi.
Wuta kuwa dama sai dai kawai mu gani a makwabta. Dan Allah talakawa mu riƙa taimakon junanmu, musamman gidajen da ba wuta, in ka kunna sola a riƙa sawa a ƙofar gida. Za mu karkare da saƙon Aisha Hassan Muhammad. Baba Suda, abun ba a cewa komai, ba ruwa ba wuta, ga caji yayi tsada wai har ₦100. Ubangiji ka kawo wa talaka ɗauri.
An gaida Maman Mimi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan ranar muhalli ta duniya wacce ake gudanarwa a duk ranar 5 ga watan Yulin kowace shekara. A bana dai bikin ya mayar da hankali ne akan farfado da albarkar ƙasa da daƙile kwararowar hamada wanda ake fuskanta, wanda rasa bishiyu ke kan gaba wajen magance matsalar da ma kuma uwa uba kaucewa sare bishiyun idan an dasa su ɗin har su girma. Majalisar Ɗinkin Duniya dai yana amfani da ranar wajen tunatar da al'umma yanayin da ake ciki game da muhallin domin ƙara zaburar da su mahimmancin kula da su ta fuskoki daban-daban. An kuma fara bikin ranar ne a shekarar 1974 wanda ƙasashe sama da 143 ke tattaunawa game da bikin ranar muhallin. Da yawa daga cikin mutane sukan rayu a muhallansu ba tare da yin taka tsantsan ba game da yadda za su kauce wa kamuwa daga cututtuka da suka haɗar da zazzaɓin cizon sauro da ma cutar kwalara da sauransu. Mai sauraro, kar dai mu je da nisa, bari mu je ga ra'ayoyin da mutane suka bayyana wa jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa game da bikin ranar muhallin ta bana.
Bangaren gyara muhalli kamar dai ɓangaren share-share da irin waɗannan hanyoyi. Irin ƙarshen wata haka kamar ran sanitation, nakan gyara kwata da kuma sharar layi. Waɗannan mu zan iya ce miki ma kusan ya zama dole ne.
Kullum ne sai ka yi shara, ka yi wanke-wanke, yana ka goggoge su kujerunka, duka dai ɗakuna ka sharo su ka goggoge. Duk lokacin da muka ga mangariba ta gabato, gaskiya ba a zubar da ruwa sosai. Lokacin aikin ga sauro ya fi fitowa da yawa, da rana kin ga sauro ba zai fito sosai ba, amma da daddare sauro yana yawo sosai.
Tsaftar dai wata jigo ce ga musulmi, akan hakan jakadiya Fatima Ilyas ta jiyo ta bakin Malam Ali Dan Abba, limamin masallacin Juma'a na Millati Ibrahim da ke Sabaru, Saunar Kawaji.
Ta muhimmin abu ne a cikin addini, duba da idan ma muka yi la'akari da alwala da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ita, duba da idan muka duba inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib, ai Allah mai tsarki ne ko baya karɓan wani abu sai mai tsarki. An sa mana yanda za mu tsaftace bakunan mu da sauransu. To yanda zaka tsaftace baki, ka tsaftace jikinka, to haka kuma muhallinka. Domin baya ba zani ne idan ya zama na cewar ka gyara jiki, in aka ganka an ganka fes, amma ana zuwa cikin gidanka kuma sai a zo a tarar da gidan nan ga kwata, ga bola, ga kudaje. To wannan gaskiya yana lalata zamantakewa. Wannan dalilin yana janyo ɗaukan cututtuka. Mu kuma addinin mu sai mana hani cewa duk abin da zai kai mu ga halaka ko cutuwa, to Allah baya son sa, Allah ya hana. Dan haka tsaftar nan tana daga cikin imani, yanki ce ta imani. Dan haka mu dage wajen tsaftace wannan muhalli namu, kwatocin mu. Yanzu gashi damuna ce, duk hanyoyin da ruwa yake bi, gudun kada ruwan nan ma ya zo ya ambaliya, to lallai mu fita mu gyara. Sannan wannan irin Asabar na ƙarshen wata da ake sanya domin a tsaya a tsaftace kasuwanni da gidaje da hanyoyi, to wannan yana da matuƙar muhimmanci a cikin shari'a.
Ma'aikatan muhalli ta bakin darakta a ɓangaren wayar da kan al'umma Ismail Garba Gwammaja ya bayyana irin abubuwan da gwamnatin Kano ke gudanarwa akan bikin ranar muhallin ta duniya.
Abin da gwamnatin jihar Kano take yi dangane da wannan rana shine akwai abubuwa da yawa da aka yi. Na ɗaya daga cikinsu akwai wayar da kan jama'a shi kansa akan menene muhallin da kuma mahimmancinsa, wanda dama ana kamar yadda yau da safe na mai girma kwamishina ya yi taron 'yan jaridu ya faɗi wannan. To daga cikin abin da gwamnati take dangane da jaddada mahimmancin wannan rana shine a yau an kai ziyara garin Gabasawa local government. Akwai wani gari da ake ce masa Gummai a cikin karamar hukumar Gabasawa ɗin.
Dr. Nura Shehu malami ne a ɓangaren muhalli da ke jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ya bayyana illar da ledoji da robobi ke yi ga muhallin.
Duk abubuwan da ya zama cewa shara ce ta leda ko ta kwalba ko to na lemo a cikin muhalli, abin da ake dubawa kenan bana da za mu rage, zai zama cewa muhalli ya zauna lafiya. Idan muka duba cewa za mu ga cewa yana daga cikin illolin da wayannan ledoji da robobi da kwalabe suke kawo mana a muhalli shine suna toshe mana magudanan ruwa. Kuma yanzu a yanayi na damuna kamar yadda muke yanzu, abin da muka gani bara kusan shekara 2 da suka wuce, duk lokacin da damunan nan ta zo wannan ledoji da kwalabe sun toshe magudanan ruwa, ambaliya ke faruwa.
Wadda ambaliyar nan in ta zo ba ta zuwa mana sauƙi, tana lalata mana gidaje, muhallinmu, dukiyoyinmu, kasuwanninmu, makarantunmu, wani sa'in har a rasa rai. Saboda haka ya kamata lallai al'umma mu mai da hankali wajen rage wa'annan abubuwan da suke kawo mana matsala a muhalli.
Da fatan al'umma za a kula, kuma wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Adamu Abubakar Indallahi muna tare.
Bari mu fara da saƙon Ɗahira Yusuf Yusura Wudil a inda ta ce, to mu dai muna yin ƙoƙarin tsaftace muhallinmu ko don mu ji daɗin zama a cikinsa ta hanyar share shi da kuma wanke duk wani abu da ya kamata a wanke ko don kula da lafiyarmu. Addininmu na Musulunci ya koyar da mu tsafta, mai gida da uwar gida da yara mu kula da tsafta ko don lafiyarmu. Sako daga Sunusu Sani Dala. Sakon Ummu Abdullahi cewa take, muna kulawa sannan muna fitar da dukkan wani abu mara amfani tare da fitar da shara a kan kari, kan guje zubar da ruwa saboda gudun yaduwar sauro. To Baba Suda, ni dai da farko kowace rana ina tsaftace ƙofar gidana, ita kuma ta tsaftace cikin gida, haka muke yi kullum. Wannan saƙon Muhammad Zahir ne. Muna yin sharar kwata lokaci zuwa lokaci a unguwarmu ta Tukuntawa, sannan muna hana almajirai zubar da shara a ko'ina. Sako daga Usman Alhassan dan Malam. Salam Baba Suda, fatan alkhairi. Mu kam kullum addu'ar mu Allah ya mallaka mana muhalli, sannan sai mu ga ta yaya za mu kiyaye shi. Allah ya azurta mu da halak. Amin. Sako daga Abdulrashid garkuwar Alimadaki. Maman Aslam Kura ko cewa take, da me za mu tsaftace muhallinmu? Ruwan sha ya gagare mu, bare na wanka. Kwanuka ma an ci abinci rufe su ake in za a kwanta, a kuma ƙara cin abinci da su a haka. Bari mu karkare da saƙon Abdullahi Isa Garko a inda ya ce, tabbas muna magance hakan ta hanyar kulawa da muhallinmu, kamawa daga share muhalli, ɗaya kwatoci da kuma zubar da shara inda ta dace. Wannan su ne kaɗan daga cikin muhawarar da kuka tafka akan ra'ayoyin da muka ɗaura muku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, wanda ina ma za ku garzaya cikin shafin domin ku ga yadda aka ci gaba da tafka muhawara a cikin shafin na Dala FM Kano. Aisha Shehu Kabara, gare ki.
An gaida ango mijin amarya. To har yanzu muna kan batun da ya shafi muhallin, amma wannan karan a ɓangaren yashe magudanan ruwa tunda da yanayin damunan na ƙara kusantowa. Jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa ta kalli batun tare da haɗa rahoto.
Tuni masana kan yanayi suka fara gargaɗin al'umma kan cewa akwai yiwuwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin a ƙasar nan. Bisa al'ada lokacin damuna lokaci ne da ake gyara magudanar ruwa da duk inda aka san ruwa na taruwa saboda gujewa ambaliyar ruwa wanda faruwar ta ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Hakan ne yasa muka zanta da wasu mutane domin jin sun fara gyarawa duba da damunar ta fara zuwa, ga abin da suke cewa.
A yanzu ma da na fito da muka sanitation da gidanmu gaba ɗaya, da share kwata da wanki, duk abin da na gyaran muhalli yau mun yi. Duk ranar sanitation ma kullum sai mun yi. Muna ma da ƙungiya unguwa, kwamiti wanda muke yi.
Kai da mahallinka ba dole ka gyara shi ba, sai dai ƙazanta ce maka waya shine ba za ka gyara shi ba, amma ai dole ka gyara mahallinka inda za ka kwanta, ai dole ka gyara shi kai ma don saboda jin daɗinka da tsaftar ka kai ma.
Shi ma shugaban aikin gayya Alhaji Ibrahim Aminu Kofar Na'isa ya bayyana ko yaya mutane za su yi idan sun yi aikin gayya, shi ma ga bayanin da ya yi.
Sha'anin aikin gayya a ƙa'idar yadda yake shine duk ƙungiyar da za ta yi aikin gayya ko ɗaiɗaikun jama'a ko mutanen da ba ƙungiya ba ce, wajibi ne su sanar da hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB cewa za su yi aiki ranar Asabar ko Lahadi, sai su sanar da ita hukumar kwashe sharar ta jihar Kano don a san cewa za a yi ranar kaza ga watan kaza a waje kaza, sannan kuma a gaya musu tsarin da ya kamata su yi.
Bayan zanta mu da shugaban masu aikin gayya, sai muka zanta da shugaban hukumar da ke kula da kwashe shara ta jihar Kano REMASAB Alhaji Haruna Ɗanzago, shi ma dai ga abin da ya ce.
Ƙungiyoyin kansu na aikin gayya akwai dagatai, akwai masu unguwanni, akwai limamai, kuma ita hukumar REMASAB a bayyane take, tana nan a kan hanyar Club Road. Saboda in an sanar da mu ko ta saƙon waya ko kuma ta zuwa da kai ko takarda a rubuce, duk za mu karɓa. Fatan dai da muke shine mutane za su yi aikin gayya su sanar da mu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma in ma aka yi ba a sanar da mu ba, to a sanar da mu cewa an yi ɗin dan mu je mu kwashe.
Masanin Lafiyan nan Musa Abdulkadir Magashi da ke asibitin Ɗan Maliki a ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa cewa ya.
Environment ko mu ce muhalli gabaki ɗaya sosai yana da illa ga lafiya al'umma baki ɗayanta. Saboda sai da tsafta mutum zai rayuwa, in babu ita ma ba zai yiwu ba. Saboda sai da tsafta ruwan da zaka sha, abincin da zaka ci, iskar da zaka shaƙa, sannan wajen da zaka zauna, sannan zai zauna lafiya. In dai ba za a gyara magudanan ruwa da muhallai ba, to dole ne kullum a cikin cuta ake, kuma cutukan da ba su da iyaka. Misali, rashin gyara muhalli yana kawo sauro, wanda kin ga malaria za ta haɓaka kuma ta ci gaba da girma, kuma malaria nan tana da illa.
Da fatan al'umma za su rinka kula da yashe magudanan ruwansu. Khadija Abdullahi Tukuntawa, Baba Suda.
Bari mu sha ruwa, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma wasu matasa ne suka shiga hannu bayan da aka zarge su da yi wa jikinsu allurar hodar Iblis. Suna samun canjin yanayi a jikin nasu tare da kuma sayarwa da mutane, kuma a cikinsu akwai wani korarren ɗan sanda da wata budurwa da ita ma ta bi sawunsu, tare da kuma tafke wasu matasa da wasu laifuka. To koya al'amarin ya kasance? Ga jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin.
Tun da fari dai matasan, ciki har da wani magidanci, rundunar tsaron mai rajin kawar da ɓata gari masu kwacen wayoyi da kuma magance matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da faɗan daba ta antifon sinacin da ke nan Kano ne suka samu nasarar cafke su a yankin Sabon Gari bisa zargin su da sha da sayar da kayan shaye-shaye. Duk kuwa da guda daga cikinsu ya ce wai shi yana yin shaye-shayen ne domin kawarwa da kansa neman mata. Duk da dai wata budurwa da ta kasance a cikinsu wanda ita ma take yi wa kan nata allurar kayan shaye-shayen, ta ce ita tana yin hakan ne domin ta ji daɗi, amma dai sayarwar da take yi ba ta iya tara komai, ma'ana dai babu riba a cikin al'amarin.
A Sabon Gari aka kamo ni.
Me kike yi a Sabon Gari?
Shaye-shaye nake yi.
Shaye-shaye wane iri?
Cali nake sha.
Menene cali ɗin da kika faɗa?
Wasu suna kiransa da cali, wasu kuma sun fi sanin su da crack, wasu kuma sun fi sanin shi da dust ɗin cocaine.
Saboda me kike sha?
Saboda kawai ina jin daɗin shan ta.
Shekara ki nawa?
21.
Kin taɓa yin aure?
A'a.
Ke yanzu ga misali wannan harkokin da kike yi, wai ya batun irin ɗan tara kuɗi da kike yi ne?
Ni ba na tara kuɗi.
Kawai sai dai a sai kayan shaye-shaye?
Eh, ina buƙatar dan Allah dan Annabi su yi haƙuri a sake ni, insha Allah ba za a ƙara tsinta ta da irin wannan halin ba.
Charlie, Charlie, Charlie. Na sayarwa wani.
Idan an sha me ake ji?
Kawai daɗi ake ji.
Wane irin daɗi kuma?
Kuma baka feeling mace haka. A matsali na fa.
Yanzu ina wata nadama da kai?
Na yi regret sosai sa.
Yanzu me aka shirya wa yi?
Kowane aiki aka ban zan iya yi insha Allah.
Shi kuwa wani korarren ɗan sanda da ya kasance a cikin matasan wajen sha da sayar da kayan shaye-shayen ya ce ya yi nadamar kasancewa a cikin al'amarin.
Ni da ma'aikacin ɗan sanda ne, na zo na samu matsala kuma na ta ƙoƙari in gyara ko ina, na je har Abuja, na je na yi memo, na yi komai. Yanzu kawai jira nake a kira ne na koma aikin, dan na gama komai, an tura komai da komai na. Muna shaye-shaye dai a wajen, muna sayarwa. Duk wanda suka zo dai neman haka sai mu je mu karɓo musu mu ba su.
Amma shekarun ka nawa?
Shekara na 40.
Ya batun 'ya'ya?
To ɗana ɗaya ne, ni na a raye.
Amma ya kake ji ga misali in aka ce yau gashi babansa ga misali ga abin da yake, ya za ka ji a wannan?
To gaskiya ban jin daɗi, don gaskiya ni ba tare da son raina nake yin wannan abun ba.
Amma me yasa ba za ka cire kanka ka je kai sana'ar da ya kamata ba?
To muna ta ƙoƙari dai yanda za mu yi dai, Allah ya taimake mu. In Allah da dai ba za kuma ba da ikon Allah.
Inuwa Salisu Sharaɗa shine kwamandan rundunar tsaron a sashen magance matsalar kwacen waya da kawar da miyagun ayyuka ta Kwasaf, ya bayyana mana yadda aka yi suka kama matasan da ma matakin da za a ɗauka a kansu.
Akalla ba ƙasar ba, kafin mu gama bincike mun kama matasa akalla sun kai mutum 20 masu harkar koken, akalla mutum uku kuma mun samu masu harkar syrup, wato codeine kenan. Sannan mun samu wanda suke su kuma a pound center suna dan siyan irin harkokin wayoyi na sata tun da kasuwar tsaye suke yi. Amma bayan muna bincike, tun da shi laifi ba buya yake ba, ita ma gaskiya ba buya take ba. Yayin da muka yi binciken muka tabbatar da baka da matsala, muna iya sakin kama kira yan uwanka zo su karɓe ka su tafi da kai. A yanzu muna ƙoƙarin mun gama tattara binciken mu, za mu kai su kuma kotu, kowanne ya girbi abin da ya shuka a cikin su. Tunda muna da mobile court, kotun tafi da gidanka, an mutum an same shi da laifi take muna kiran alkali ko ya faɗa mana inda yake, mu je mu kai mai a kotu ko makamantansu, wanda zai yi hukunci daidai da abin da ya dace da shi abin da mutum ya yi.
To da fatan wannan zai zama izina ga masu niyyar aikata irin hakan a nan gaba domin kaucewa yin da na sani. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sanni yan biyu, Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka duba. Fatan matasa za a riƙa kulawa domin kaucewa faɗawa tarkon da na sani. A nan kuma rundunar tsaro ta Civil Defense ce ta ce ta kama mutane biyar da zargin aikata laifukan sata daban-daban a mabambantan wurare cikin dare. Jakada Abubakar Sabo na ɗauke da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
Mai magana da yawun hukumar ta Civil Defense a nan jihar Kano, SC Ibrahim Idris Abdullahi ne ya bayyana hakan bayan daƙume matasan guda biyar da zargin aikata laifuka daban-daban.
Biyu daga ciki an kama su ne bisa zargin lalatawa da kuma sace waya wadda ke samar da wuta ma fitilun kan titi a kan titin IBB dab da nan Fage sabuwar kasuwa ta Ƙofar Wambai, a lokacin da jami'anmu wanda ke aiki da sashen da ke wato daƙile hana ɓarnata kayayyakin gwamnati suka fito sintiri da talatainin dare wajen misalin ƙarfe 4 na dare, inda suka kama waɗannan ɓata gari. Har yanzu muna nan muna bin diddigin ragowar waɗanda ake zargi da wannan yin ta'asa na sace shi wannan waya. Doguwar waya ce wadda take da mitoci masu ɗimbin tsayi wanda suka yanko suna ƙoƙarin tafiya da ita. Allah cikin ikon shi jami'anmu wanda ke kai kawo bisa abubuwan da ke faruwa suka sami damar kama su, kuma suna nan hedikwata ɗinmu muna yin bincike. A bugu da ƙari akwai waɗanda muka kama mutum uku da 'yan unguwar Gwammaja ne da ke nan jihar Kano, wato cikin ƙaramar hukumar Dala. Mun kama su ne da zargin satar babur ƙirar Lifan a nan unguwar ta Gwammaja, inda suka je suka sayarwa da wani bawan Allah a unguwar Rijiyar Lemo. Mutane ne waɗanda suka ƙware wajen satar babur da kuma sace-sacen kayayyakin al'umma a wannan yanki na unguwar Gwammaja ɗin. Kuma su ma dai mutum uku daga cikinsu, mutum biyu ake zargi da yin ƙwato ko kuma sace wannan babur, mutum biyu da ake zargi da haɗa kai da waɗannan mutum biyu waɗanda suke hannunmu, mutum biyu dai daga cikinsu suna muna nan muna ci gaba da bin diddigin yadda za mu kama su. Wanda kuma idan an sato ake kai masa ya saya shi ma yana hannunmu, kuma muna nan muna cin gaba da yin bincike musamman domin yunƙurin kamo mutum biyun da suka tsere. Kuma da zarar bincike ya gama kankama, da zarar mun kammala insha Allahu za mu gurfanar da su a gaban kotu.
Su ma matasan sun yi ƙarin haske akan zargin da ake zargin sun aikata da satar babur da kuma ɓarnatar da kayan gwamnati.
Saminu Magaji. Mun taho da ni da Haruna Idris, mun dawo daga yawon mu, sai muka ga Gazali da Halifa da Yaro sun taho, sai muke cewa ina za ku tafi, sai suke cewa wani gida za mu gangara a nan ƙasa, mu kuma muke ce musu to mu tafi. Da muka je gidan sai Gazali ya je buɗe gidan, aka ɗaukan musu Flexima da Smart 7 da keypad da wata Joni da kuɗi kimanin 30,000. Sai muka taho shi ma wannan gidan aka shiga aka ɗaukan mai mashin, misalin ƙarfe 3 na dare ne aka ɗauko mashin muka tafi. Da muka tafi Baballe ne ya ja mashin ɗin, muna tafiya da shi muka kai shi muka ajiye. Da muka ajiye da safe sai Halifa ya zo ya ansi mashin ɗin ya haɗa ya je ce zai kai wa wani risibansa mai gemu. Muka je Rijiyar Lemo titin Jajira aka kai wa mai gemu, ya sai mashin ɗin 80,000 a gaban mu ya tura mai kuɗin, mu kuma sai muka taho area gaba ɗaya. Gaskiya dai ba zan ɓoye ma ba, da dai na yi, amma tun da lokacin da na je kurkuku na dawo na daina, sai wannan kuma da Allah ya sa muka yi. Amma wanda shi ba wani wanda nake yi. Ina sa wani lokacin ina siyan kaya, wani lokacin ina kashe kuɗin a ciki na haka, ina dai yin abubuwa haka da abokanai na muna cin kuɗin. Daga nan gaskiya sai takalmi haka, banda shi ba abin da nake yi, a haka dai nake cinye kuɗaɗen dai na. Ni dai abin da muke roƙa dai an kai mu a taimaka a yi mana sassauci, a yi mana wannan yadda mu ma Allah yadda wannan shine ƙarshen Allah yadda mun daina ba za mu ƙara ba.
A wani labarin kuma, da yammacin Laraban nan ne wani jirgin ƙasa da ya baro babban birnin tarayya Abuja ya nufo nan jihar Kano ya bar hanyarsa inda ya tunkuyi ƙasa, lamarin da ya sa fasinjojin cikin jirgin suka hargitse tare da ɗamauta. Kasancewar a cikin daji ne al'amarin ya faru tun kafin a ci Talata da Laraba a kan batun, jami'an tsaro suka yi wa jirgin ƙawanya, su kuma injiniyoyin da ke kula da jirgin suka hau aiki, wanda tuni suka kammala gyaran har ma kuma ya koma da baya, kasancewar ba zai iya isowa Kano a haka ba, kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjojin ya mana ƙarin haske ta wayar salula jim kaɗan bayan sun koma babban birnin tarayyar Abuja.
Sunana Hassan Abbas, amma ana kirana da Abu Sumayya.
Mazaunin Abuja. Wanda ya faru da mu shine mun to dama tun farko da muka hau jirgin kowa dai bai samu natsuwa ba, saboda na farko dai sound in karan jirgin ba normal ba ne kamar yadda muka saba hawa na yau da kullum. Dan karan yayi yawa. Muna cikin tafiya sai muka dinga jin dan vibration haka. Can kawai sai muka ji kakakakakaka, sai jirgin ya tsaya gaba ɗaya, ya riƙe birki gaba ɗaya, aka tsaya. Lafiya lafiya, kowa ya fito dai a firgice, ana ta fita daga ciki. Muna duba sai muka ga ai kan wannan kan ya ma sauka daga kan kwangirin gaba ɗaya, ya daddatsa wannan kankaran da ake ɗora kwangirin a kan. Sai muka tsaya, sai injiniyoyi suka ce kowa dai ya kwantar da hankalinsa, ba matsala. Kuma a cikin jeji ne, kaiwa da komowa na jama'a. Mun tsaya kamar ba minti kamar 20 haka zuwa 30, sai muka ga jami'an tsaro ta hagu ta dama ko ta ina da motocinsu da sojoji da 'yan sanda su ma suka tsaya. Tun ƙarfe 3:20 muke wajen tsaya har kusan ƙarfe 6:30, sannan aka turo da wani kan jirgin ya zo daga Abuja ya ja wancan kan wancan.
Allah ya tsare ya kuma kiyaye gaba.
Ɗayan sun sauka daga kan kwangirin.
Sannu da ƙoƙari, Baba Habu. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya sanya min idanu. Adamu Abubakar inda layi da taimakon Khadija Rabi inda bawa suka sada inda ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.